أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwanmu masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, halkar aika saƙon godiyarmu ga ɗan uwa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan namijin ƙoƙari da yake yi wajen aiko mana da alhadiya alhadiya, wato kyauta wadda lallai idan an ba mu ita za mu shirya tun da ɓatattu ne mu. Ya kamata maimakon a tsine mana, ai yayi ƙoƙari, maimakon ya tsitsine mana ya kai mu wuta, sai ce shi ba haka zai yi wa bawan Allah, ƙoƙari zai yi shiryar da mu tun da shi yana da akwatin shirya a hannun shi tari tari, har ma yake ganin ba wai shi ba, shi kam shiryar shi ta riga ta tabbata, garanti ne ma yake da shi, kai har ma wasu ma zai iya ba su shirya. Idan fa wani ce zai baka kyautar abu, yana fa da shi kenan. Kaga faqidu shay'i ai la yuti, haka ake cewa ko faqidu shay'i la yutihi, wanda ba shi da abu ai ba zai iya bayarwa ba. To da Allah wanda ya ce yana ba da shiriya, ma'ana shi yana da ita kenan. To a nan ne ma zan dan tunatar da mutan ko in tunatar da malam cewa abin da malam yake ta ƙoƙarin yi na cewa ba wa fa wani mutum da yake da garanti cewa shi yana da nagarta a wurin Allah. Sai mu ce eh, ba mutumin da yake da garanti yana da nagarta a gurin Allah, amma sai kai da kai da malam Taqiyuddin Hilali, tunda ku saboda garantin da kuke na shari'ar ku, ba wai ku ma har wani ma kuna iya bashi shari'a. Don Allah tambaya, idan wani ya ce ya maka kyauta ta shari'a, in ka amshi shari'ar nan ma'ana ka zama shiryayye, in ka zama shiryayye ina zaka shiga? Aljanna. To ashe idan muka kalli wannan muka dibe shi a mantiq gayar maganan an baka hadiya, duk kar ka kalli me zai faru, me zai faru, menene nihayar, menene nihayar, shine in ka samu shiriya ka zama dan aljanna. So da haka kamar malam yana so ya ce su ma fa za su iya mana kyauta aljanna, amma kuma sun dawo suna ta faɗa a wasu wurare suna kaza suna kaza. Sannan malam yana rantsuwa da Allah ba wani mutum wanda yake da garanti, to amma kuma gashi shi saboda garantin shi har yana ba wasu kyautar shiriya, ma'ana dan yana da ita kenan. Da Allah wanda ba ya da abu yana bayarwa ne? To mun gode, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai abin da malam yake ta challenge akan shi na cewa daga cikin ƴan uwa ƴan ɗariƙa, ko in ce masu danganta kansu da ɗariƙa, akwai waɗanda suke tabbas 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 sun bar nahajin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Abinda ko zai tabbatar maka da haka shine zaka iske sauran waɗanda suke tsaye akan nahajin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu kullun ya suke yi. Akwai waɗanda da sunan danganta kansu da a Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suna guluwi. Wannan ba mu yi inkari cikin wannan zancen ba. Mu abin da muka yi inkari shine idan wani mutum sunan shi dan Shi'a ya ce shi musulmi ne, da sunan musulunci yana zagin Sayyidina Abubakar, ba za a kuma wa dukkan sauran musulmai ilzamin zagin Sayyidina Abubakar ba saboda wani mai kiran kanshi musulmi ya zagi Sayyidina Abubakar. Ba zai yi ba.
Kamar kuma yadda mu yanzu ba mu isa ba mu zauna mu ce kar ya ƙara kiran kanshi musulmi, tunda ya ga zai kira kanshi musulmi, ya za mu yi? Ai kullun suna nan suna kiran kansu musulmi, amma suna zagin Sayyidina Abubakar. Shin mun hana su kiran kansu musulmi? Har yanzu suna kiran kansu musulmi. To shikenan, da ke har yanzu sun ƙi yarda da su kira kansu musulmi, duk da mun barranta kanmu da su mu musulmi. Mun ce wannan dai ba koyarwar musulunci ba ne. Annabi musulunci girmama Sayyidina Abubakar yayi, kuma Allah ma girmama Sayyidina Abubakar yayi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da girmama Sayyidina Abubakar da sauran dukkan sahabbai. To idan wancan mai zagin sahabbai har yanzu yana nan yana kiran kanshi musulmi, to mu an yi ilzamin zagin sahabbai akan mu dan mu ma mun kira kanmu musulmai? Ba haka ba ne. To abin da zai tabbatar, malaman ɗariƙa suna yaƙi matuƙar gaske akan waɗannan mutanen da suke guluwi. Allah ya sani, kuma duniya tana shaida, Allah yana shaida tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ma hatta shi malam da kanshi yana shaida, domin ya faɗa ya ce sun yi waya da wani daga cikin ‘yan uwa ɗin ɗariƙar Tijjaniya, ya faɗa masa ya ce aka rawa kalla wallahi muna ta fama da wannan mutanen. Kamar yadda ya ambaci haka a halkar shi ta 69, wadda ina ganin ya kamata in latso sautin shi, ni ma dai ku gafarce ni, yau zan zama mai ‘yan kunne-kunne. Eh, yau zan zama mai ‘yan kunne-kunne. Zan latso sautin malam inda yake yin wannan bayanin da kanshi na cewa akwai wani daga cikin ‘yan uwa.
الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فرضا ولم يؤسس من كان وليه شريكا. Kada ‘yan uwa masu sauraron mu su manta, kamar yadda muka yi bayani a farkon karatu, muna manata cewa ‘yan uwanmu ‘yan Tijjaniya muna kiran su cewa su duba Allah cikin wannan al'amari. Kamar yadda na faɗa, na ce ba magana ba ce ta cewa su kafirai ne ko su fasikai ne ko su ‘yan bida'a ne, a'a. Magana ce ta farko yanzu muna faɗa masu cewa akwai kurakurai a littattafansu, ya kamata a duba Allah a gyara al'amuran nan. Kamar yadda su suke faɗa suke cewa Shehu Tijjani ya ce, sun ce ya ce idan ƙila anni shay'an fazinuhu bi mizanin shari'i, in an ce ya faɗi magana a auna da ma'auni na shari'a. Da cikin wannan muke mu'amala da su. Dan dariƙa ne ya bugo min waya muna magana da shi, ya ce min malam ni kaina ina nan ina bugawa da wasu daga cikinsu. Ya ce cikin kwanakin nan fa akwai waɗanda suke faɗa mana da ka zauna majalisin da za a yi tafsirin Ƙur'ani gara ka zauna majalisin da ake ba da tarihin Shehu Ibrahim. Saboda Allah fa jama'a. Saboda haka irin wannan abubuwan ne da Allah ya kira Ahlul kitabi, ya ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. To wuce gona da iri ne. Kuma zan zo in yi bayani, kar ku ɗauka guluwin nan a cikin ku kaɗai ake samu, har a cikin mu ma ana samu. To shine ma ɗin yake cewa.
To kun ji ya faɗi cewa na farko wani ɗan uwa daga cikin malaman ɗariƙa ya kira shi ya faɗa mai irin wahalar da yake sha. Abin da nake so in faɗa yanzu a farko tukunna, wannan kalmar da ya faɗa na cewa akwai waɗansu wanda suke cewa da su zauna wurin karatun tafsiri ƙara su zauna wurin da ake ba da tarihin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wallahi akwai su, ba mu inkari ba. Akwai su, akwai su. Kai akwai ma wanda suna maganan da tafi haka, tunda akwai zindiƙin da ya fito ya ce ma duniya shi Barhama yake bautawa don shi ya halicce shi. Akwai zindiƙin da ya fito ya ce Shehu baka haifa ba, haihuwanka ƙarya ne. Akwai zindiƙin da ya fito wal iyazu billahi yake ce wai afwan afwan ya Barhama da sauran maganganun da ba za musulmi ba zai iya maimaita su ba. Kuma ina so in faɗa waɗannan mutanen da ijma'in dukkan malaman ɗariƙa, ban ce kowa ba, sun tabbatar da kafircinsu. Ba ta da gyara ta Maulana Saidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi da na ji wata muhadara shi, sai ce waɗannan mutanen kafirai ne, magana ɗaya kuma ba ta da gyara, magana ɗaya kuma ba ta da gyara. A haƙiƙa waɗannan mutanen mun tabbatar da kafircinsu kuma zindiƙai ne. Kai ina so in faɗa muku, ni a fahimtata duk a nau'in kafircin duniya, wannan mutumin da ya waƙar afwan afwan ya Barhama ɗin nan, to duk a nau'in kafiran duniya idan ka ɗauke shi ka ɗora a skeli zaka iske ya ce wa kafiran kauban wuri, dan babu nau'in kafiran da zaka kai musu Ba su ce wannan mutumin ya fi ƙarfinmu ba. Dan akwai wani wanda shi kafircin shi ya tsaya akan cewa akwai Allah, amma dai Allah yana da mataimaka, wanda shi Allah ne su ma alloli ne, yana da kishiyoyi. Akwai wanda shi kafircin shi wanda ya yi koli sai ce shi ƙarya ma babu Allah kwata-kwata, amma wani ya dawo ya ce a'a wai Allah ma akwai shi amma yana ƙarƙashin mulkin wani, wannan kan ba a taɓa samu ba. Saboda haka waɗannan mutanen kam kafirai ne bi ma'anar kalima, kafirai ne ba ta da gyara, gyaran ƙwara ɗaya ne tak, shine su tuba su dawo. Allah zai amshe su idan sun tuba sun dawo. Kuma wallahi duk yawan rate hotonka da Shehu a wuya, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba ya da buƙata cikin ka. Mun kawo maganar Shehu jiya cewa wa amma man yantasibu ilaina wa yartakibu shay'an min al-ma'asi a biktihami a wa yartakibu shay'an min al-ma'asi biktihamil muharramati wa tarkil ma'amurat fa ushhidu Allah wa ushhidukum anni bari'un minhu Allahumma inni bari'un ilayka mimma sana'a ha'ula'i falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun azim. Azabun azim ko azabun alim? Azabun alim. Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan wasiƙar da na kawo tana cikin Jawahirur Rasail, a juz'in Jawahirur Rasail na farko, ita ce ma wasiƙa ta uku, ɗaya kenan. Na biyu wasiƙa ce wadda tana nan duk a littafin Ruhul Adabi, sai an yi attaching ɗinta mafi yawan nusakh na Ruhul Adabi. Sannan wannan wasiƙar babu mutum ɗaya ɗan ɗariƙa mai bin Shehu wanda ya rage bai santa ba, saboda abin da ta ƙunsa na saƙo zuwa ga masu danganta kansu da Shehu radiyallahu anhu amma suna abin da suka ga dama na kafirci. Shehu fa ya ce wa yartakibu shay'an minal ma'asi, abin ma bai kai garin da ba. Ma'asi kawai, in dai zaka riƙa hauhawar ma'asi, abin da Allah ya haramta biktihamil muharramat wa tarkil ma'amurat, ka je abin da Allah ya ce ayi ka ƙi, abin da Allah ya ce a bari ka je ka aikata. Shehu Ibrahim ya ce ku shaida wannan mutumin, Allah ya shaide ni, jama'a ku shaide ni, Allah ka shaida ba ni ba shi, nayi bara'a da shi. Daman kafin ya zo nan sai ce kathirun minan nasi yadda'una al-intisaba ilaina walakin aina muridi minkum, muridi huwa awazu min al-kibrit al-ahmar. Yace da yawan mutane suna ƙoƙarin danganta kansu da ni, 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 kowa sai ce shi masoyina ne, shi almajirina ne, inji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce amma idan ana neman muridi na gaske, duka wannan ai da'awa ce, shi yasa ce yadda'una al-intisaba, suna da'awar danganta kansu da ni. Sai ce amma wane ne nawa muridin na gaske? Sai ce to in aka ce ana neman muridi na na gaske, in ana neman muridi na na gaske, to ina so in gaya muku muridi na yafi jarzaiba wuyar samu, kibritul ahmar yafi jarzaiba wuyar samu. Sannan a cikin wannan wasiƙar yake cewa a can gaba ya ce yushaku an arfal izina an kulli muqaddamin yuktahamu bi hadaratihi almuharramati wa lam yaqum bima wajaba alaihi. Yace ya kusata duk wani muqaddami wanda a zawiyar shi akwai irin mutanen da suke saba wa Allah, yana kallo ya sa musu ido bai musu magana ba. Sai ce to wannan muƙaddamin ya kusata in ɗauke izini akan shi, ko da da na bashi izini, ai alƙawari ne tsakaninmu da Allah ko, to zan yi wa Allah bara'a cewa wannan mutumin ni dai ni da shi ba wata alaka, wato da muƙaddami na ne, amma saboda na zata mai alkhairi na bashi muƙaddamanci. To amma da ya je ya ga mutane suna sako gaban shi, yayi banza da su, ya ƙyale, bai yi abin da Allah ya wajabta masa ba na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, sai ce to wannan mutumin zai zama aikin banza, wato ba wai muridin ba, shi kanshi shehin naka ya zama aikin banza, inji Shehu Ibrahim, in dai ba wai shi ya aikata zunubin ba, a'a a aikata a gaban shi ya sa ido yayi shiru bai yi magana ba, to wannan mutumin inji Shehu ce ya zama aikin banza, shi ma shehin da yake da wannan. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu a Ruhul Adab ya ce ku ji fa, ba kowane mutum ne yake zama shehi ba, ba kowane mutum yake zama shehi ba. Shehi yana da sharuɗan da sai in ya cika sannan ya zame maka shehi. Duk waɗannan mun san da su kuma ana karantar da su wa 'yan ɗariƙa, amma akwai wanda sun lizamci waɗannan abubuwan da ake faɗa, walillahi alhamdu suna kai bakin gwargwado.
Akwai kuma waɗanda lallai sun canza. Allah ya sani. So waɗanda suka canza ba za su cutar da wanda ya daidai ba. Wannan shine abin da muke kira kullum idan mun zo muna dufa'i. Mutane ya kamata su yi mana adalci. Wasu sun yi ɓanna, maimakon a hukunta masu ɓannan nan su kaɗai, saboda mu ma muna cikin hukuntawa, muna cikin yi. Allah yana shaida, Allah yana shaida, Allah yana shaida. Kuma dan maki ya ce shi bai yadda ba, daman ai ba a yin addini dan a yardantar da wani, dan a yardantar da Allah ne kawai. Wannan ma munasaba ta kawo muke faɗa saboda mu tsayar da hujja kaɗai, amma ba wai dan mu yardantar da wanda wani Allah ba. A'a, in Allah ya yarda da abin da muke aikatawa shikenan. So da haka waɗannan mutanen ana cikin yin munaza'a da su, ana cikin yin fito na fito da su da barranta da su, Allah yana shaida. Amma mu abin da bamu yadda ba, a kalli waɗancan mutanen a ce wai yadda suke dole sai mun amsa mu ma haka muke. A'a, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wani mutum mara adalci ya kalli wani daga cikin waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama da munafici irin su Abdullah bin Ubay bin Salul da sauransu, ko ya kalli waɗansu da suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbai, sai ya ce a kar in ce daga cikin sahabbai, bana so in buga misali, duk da kamar a cikin sahabbai kamar yadda na faɗa a baya akwai wanda har ta yi zina an mata haddi ko, saboda ya zama shari'ar da Annabi ya zo da ita an samu waɗanda aka yi practical a kansu ne kawai, ba wai dan a ƙasƙancin sahabbai. Wato ya kamata mu gane hikimar Allah cikin tafiyar da lamura. Idan ka samu wani sahabi ya sha giya, ko in ka samu wani sahabi ya yi zina kamar yadda aka samu waccan algamidiyya ɗin nan ko ta yi zina, ba wai dan ƙasƙantarciya bace ba. A'a, Allah ya ƙaddara ta yi zina ne saboda annabin musulunci ya ba da practical na yadda ake haddin zina. Dan da faɗa yayi ya faɗa ya faɗa ba a samu wanda yayi zina ba, to sai zama an zo an wuce ba a samu yadda za a yi practical ba. To wannan ka'idar babba ya kamata a ce an yi practical, shine sai aka samu wata sahabiya ta yi ta kawo kanta. Abinda zai tabbatar maka cewa ba kaskantacciya ba ce shine lokacin da aka yi mata haddi ana jifarta, wasu daga cikin mutanen Madina suna faɗa mata maganganu marasa daɗi kafin ta mutu da bayan ta mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai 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 ko bari. Sai ce wallahi matan nan ta yi tubar da da za a rabawa dukkan mazauna Madina tubar ta zai sanya su aljanna. Ashe ba kaskantacciya bace matar da ta yi zina, amma take da wani abun da inda za a raba duk mazauna Madina kowa zai shiga aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba kaskantacciya bace. To duk da haka sai yi misali ce to sai a ɗauki irin waɗannan sahabban da aka ɗan samu da irin waɗannan abubuwa kaɗan, sai ce to ai gashi ai sahabbai kamar yadda 'yan Shi'a suke yi, yadda suke samun nusus na waɗansu daga cikin wanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi munafici, sai su ɗauki wannan munafikan sai su yi ilzamin dukkan sahabbai da wannan aikin. Wannan rashin adalci ne. Shin za mu ansa ne? Ba zai yiwu ba, akramakallah. So wannan shine abin da muke magana akai a gurguje. In mun tashi mun yi magana jama'a mana uzuri, wannan ne dalili. Masu ɗaukar munanan ayyukan wasu su ce wai mu ma da bamu aikata ba dole dole sai mun yadda da mu ma haka muke. A wannan kan ba mana adalci ba, wannan an zalunce mu. Kamar yadda shi ma malam ya faɗa a cikin wannan ɗin da na kunna yanzu na wuce cewa kar ku ce a cikin ku kaɗai ake samun masu guluwi ɗin nan, inji malam ya ce mu ma a cikin, wato su ma a cikin su ƴan salafiya ƴan wahabiya ana samun masu wannan guluwi ɗin. Wannan kenan. Abu na gaba, wannan a cikin halka ta 69 ce yayi wannan magana wanda ya gabatar da ita ranar 4 ga watan 4 2020. Abu na gaba, a halkar shi ta 70 sai yayi bayani wanda yana da alaka da riddan Mubarak Bala mulhidi, wanda na ɗan yi maganganu akan ilhadi a gurin karatun tafsiri na azumi da muka yi. Duk da ni a uslubi na ce ya kamata malamai idan za su yi raddi ga mulhidi irin wannan su kiyaye abu guda biyu. Abu na farko, ba buƙatar sai an yi ta kama sunan shi, ka wani wani wani. Dalili, idan baka faɗi sunan shi mutane da yawa ma ba su san shi ba, balle ma su fara tatabbu'in me yake cewa, balle har su ji, balle har wanda yake a cikin zuciyar shi akwai rauni ya karkata. Kawai ka yi maganin wasu mutane sun fito Suna da mummunan aƙidan su kaza, kai raddi akan aƙidar, ba sai ka kama sunan kowa ba. So saboda kama sunan shi da aka riƙa yi, dan ko ni kafin in sani ban san ana wannan abun ba, sai da magana ta cika social media, sannan na ji an ce wani mutum ne sunan shi wane. Na shiga Facebook, na latsa account ɗin shi, na yi searching sunan shi, na samu, na ga abubuwan da yake sharing da shi da mutanen shi. Mutanen shi suna da yawa suna sharing wannan musiba da wannan bala'i. To na ce abu na farko, ba buƙatar sai an yi ta kama sunayensu, don kar ma ya zama ana rage musu hanya cikin da'awa, ana ƙara kiran mutane zuwa gare su ne. A'a, ba buƙata. Abu na biyu, kar ka yarda za ka yi munazara da mulhidi ka kawo masa aya ko hadisi, ai bai yarda da annabin da ya faɗi hadisin ba, bai yarda da Allah da ya faɗi ayar ba. To a nan ne nake cewa kamar irin masu salafiya da masu wahabiya za su ɗan samu matsala, saboda suna da zargi da yawa a cikin malaman aƙida. Aƙidar ash'ariyya, aƙidar maturidiyya, waɗanda suke ganin cewa wai waɗannan aƙidu ma laifi ne ko bid'a ne, ilan ma hada shirkantarwa. Dan a mazhabin Ibn Taymiyyah, ƙirƙirar shi na tauhidin al-asma wa sifat, ya ƙirƙiri wannan tauhidi ne dan yayi raddi ga asha'ira da maturidiyya. So da haka dukkan masu bin salafiyan wannan mutumin basa. To yanzu ne ilmul kalami da aƙidar ash'ariyanci da maturidiyanci za ta yi wani irin tasiri cikin muwajahar wannan mulhidan, wanda kuma daman duk mutumin da yake da hannu a cikin ilimi ya san idan yana da tarihi, yana da ilimin sosai, ba wai ya naɗa kanshi malanta ba ne kawai ya zo ya zauna. In dai yana ba bahasi haƙƙin shi, ya san cewa lallai a farko zamanin farko alƙurunul mufaddala ba su da alaƙa da ilimin kalam. Daga baya da aka samu wasu mutane a cikin musulunci suka fara kawo shubuhat wanda suke nema kuma su aƙalar da addinin da tauhidin, wannan ta sanya kuma malaman suka ga ya zama wajibi a samu wani ilmi wanda zai zo ya yi raddin shubuhohin waɗannan mulhidan da waɗannan a ahaluz zaigi wa dalal ɗin. Sannan kuma a ɗayan ɓangaren duk wata aƙida ta musulunci da suka sa ta fara rawa a kafa ta ta kafu. Wannan shine dalili a cikin ilmul kalam. So yanzu a wannan zamanin da muke ciki, wanda a cikin musulmai ma ana samun tajsimi, imma talwihan wa imma tasrihan, da kuma yanda mulhidai suke kawo wa musulunci farmaki, ya zama dole a koma a karanci ilmul kalam dan a gane hujjojin da za a iya munazara da waɗannan mulhidan. Amma wani mulhidi ne za ka kawo aya ka ce Allah ya ce? To daman ai Allah ne ma ce bai yarda da shi ba tukuna, ba sai akwai shi ma tukuna zai ce. Kamar da wance yake cewa yanzu idan na zo kawai na zo nan Kano sai na ce jama'a rana ta aiko ni ta ce min kaza, irin wannan maganganu. So abu na gaba da nake so in yi magana akan shi, I'm sorry to say, maganan ban san ko ya za su fahimce ta ba, amma dai hakika ce. Wallahi yawan wannan, ina cajin wannan kwamfutan ya ɗan yawan wannan hayaniyoyin da masu wahabiyan nan da masu salafiyan nan, wallahi suna taimakawa cikin haifar da ilhadiyanci. Dalili, mutum ne ya zo yana musuluncin nan, nassi ya tabbatar da abu, sai wani malamin musulunci sai ya zo sai ya zauna kawai sai ya auna wannan nassin ya saba da hankali, kawai sai ya soke wannan nassin. In aya ce ya yi ta yawace yawace a kanta, idan hadisi ne kawai ya ce maudu'i ne ko ya ce da'ifi ne. Kawai ƙarfin masifar shi shine saboda shi wai bai yadda ba, wannan abun bai zauna a hankalin shi, saboda haka duk nassin da ya zo ci karo da wannan hankalin nashi to zai soke wannan nassin. To idan ɗalibanka sun zo sun zauna a gabanka a matsayinka na malam, sai suka ga zaka karanto aya, zaka karanto hadisi, amma wannan abun tun da ya saba kwakwalwarka sai ka yi ƙoƙarin ture shi, maimakon ka yi ƙoƙarin nuna wa mutane a'a, idan aka samu irin wannan karan to hankalin ake ajewa a kafi da nassin. Sai ka nuna wa ɗaliban nan naka da ke sauraron ka, a'a, ba hankalin ake ajewa ba, nassin ne kawai za a gyara. To matuƙar ka koya wa ɗalibanka haka suka kafa akan wannan, sai suka je suka yi boko, suka karanto kimiyya ko suka karanto wani ilimi na biology ko geography ko wani abu daban, Suka auna practical, suka ga abu kaza kaza ne da idansu, kuma sai suka ga nassi ya ci karo da wannan maganar. Why not sai su tuna malam a karatun shi na baya lokacin muna sauraren shi, da ya nassi ya ci karo da wannan hankalin namu, sai malam ya yi ƙoƙarin gyara wannan nassin. To why not ni ma ba zan yi ƙoƙarin yin tunani a wannan nassin ba? Sai a fara sa waɗannan ɗaliban shakku da kokonto. Wannan shine asali cikin abin da yake haifar da wannan ilhadiyancin. Malam ya fahimci haka, shi ya sanya a halƙar shi ta 70 sai magana akan Mubarak Bala. Dan me? Asali Mubarak Bala dan salafiya ne. To me zai hana Mubarak Bala ya zo ya fara kokonto a cikin lamarin addini, tunda malaman nan nashi in suka jawo hadisi ko ya inganta, in ya saba da hankali sai sun soke shi, ko kuma su mai abin da a ka'idar da'awar salafiya babu, shine tawili. Mutumin da bai yadda a yi tawili a cikin sufofin Allah ba, kawai Allah yana sama ba tawili yana sama, Allah yana da hannu kawai ba tawili yana da hannu, Allah yana da fuska kawai bai ba tawili Allah yana da fuska, Allah yana da kafa eh ba tawili yana da kafa. Da haka da haka sai sun hada Allah sun yi tajsimin shi saboda wai kawai kar a yi tawili. Amma wannan abin da hatta a cikin sufofin Allah ba su yadda a yi shi ba, amma sun yadda yau a yi shi saboda wani hankalin su bai saba. To idan malaman za su ɗora ɗaliban a haka, why not waɗannan ɗaliban in suka je suka yi zurfi a boko su fara shakku a cikin addini? Tunda an koya musu cewa nassi kawai in ya saba da hankali gyaggyara shi ake yi. To yaran nan hankalinsu ya fara balaga, sun fara zuwa suna bincike na ilimi, why not ba za su samu wannan iskalin ba? So da haka wannan ya sanya malam sai ya zo ɗauko maganar Mubarak Bala, yayi ta yi, yayi ta yi, Mubarak Bala ya yi ridda, ya yi kaza, ya yi kaza, ai da ana cewa yan salafiya ne, to ai yanzu shi da kanshi ya tabbatar ya bar salafiyancin. To ana abin da nake so kawai in faɗa, idan haka ne akramaka Allah, wani irin adalci ne kake so duniya ta yarda ana yi mana? In dai an yarda wani ya taɓa yin salafiyya, daga salafiyya ne ya samu ya upgrading tunanin shi da hankalin shi daga abin da malaman shi ke ɗora shi na cewa idan na fahimta cewa idan suka kawo nassi wanda ya ci karo da hankali sai an lalata wannan nassin, sai a jawo masa wata illa. Da haka ya samu yana taraki, yana taraki har ya fahimci, to tunda shi ma yanzu hankalin shi ya balaga, kawai zai zo fara auna ayyuka ne da hankali ba da nassi ba, tunda ya gano nassin nan kawai yana bin hankali ne, radda ya ci karo da hankali kawai aje shi ake yi, haka malaman shi suka nuna mar. To idan wannan malamin, ko in ce wannan mulhidin, wal iyaz billah, ko in ce wannan mulhidin ya zamana a ya fara daga salafiya amma daga baya ya bari, kuma muka yarda ya bari, ku daban shi daban. Idan mun yarda cewa an zauna a cikin sahabbai akwai munafikai da suka zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma muka yarda munafikai daban sahabbai daban. Sannan muka yarda cewa wasu sun anshi musulunci zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun koma sun yi ridda, sun koma sun yi ridda. Muka yarda murtaddan daban musulman daban, su suna nan akan musulunci su, wanda suka fita sun fita, duk mun yarda da wannan. Dan me mu ba za a yarda ba mutumin da ya fito ya ce Shehu Ibrahim yake bautawa, mu kuma muka ce ƙarya ne, Shehu Ibrahim ba abun bauta ba ne, Allah ne abun bauta. Why not ba za a rabe mu ba da mai bautar Shehu Ibrahim da mai bautar Allah? Ya kamata a yi mana adalci in dai za a gaskata waɗancan da rabarabansu, amma mu a zuwa ce a kai kai kai, ai tunda wani ya ce shi Shehu ke bauta, dukkan ku Shehu kuke bautawa, wallahi ba a mana adalci ba. Amma idan wannan shine adalcin da duniya take gani, kuma shine usulubin da awa zuwa ga sunna, shikenan sai ya ɗauka akwai Allah. Ai Allah yana inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana madakata kuma zai kama kowa ya masa hukunci. So wannan shine abin da wannan halkatawa za ta kunsa, wato bayani akan halkar malanta 69 ne da kuma ta 70, wadda ya gabatar da su ne a 4 ga wata kamar yadda na ambata, ko da yake ta 70 din ya gabatar da ita ne 5 ga wata, domin ina zaton 4 ga wata halka ɗaya kawai yayi, kamar dai yadda na gani anan. 5 ga wata ma halka ɗaya yayi. So zan takaita anan a karatunmu, a halkanmu ta gaba ta yanzu da za ta shigo, insha Allah zan yi magana akan halka ta 71, wadda wannan halka ta 71 da wadda ta bi bayanta malam yayi magana akan su kansu 'yan salafiya. To sai mu ji idan samun wasu mutane waɗanda ba su yi daidai ba a cikin tafiyar ku yana sanyawa a yi ilzamin wannan abubuwan da waɗancan lalatattun suka yi akan duk kowa da kowa, to sai mu zo Sai mu iske to salafiyar da malam ya zaɓe ta ga ya kamata yi, saboda dukkan su kowa da kowa daidai yake yi ne. Idan fa an samu ba duka ne suke yin daidai ba, akwai waɗanda su ma a ciki suna kuskure, to shin shi ma malam za mu masa ilzami da abin da suka yi, ko kuwa yana so mu rabe shi daban su daban, amma mu kuma ba zai iya rabe mu daban yan hakika daban ba? Wannan shine abin da halkar shi ta 60 ta 71 za ta kunsa. Wa qulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.